Makabarta, abin da yake nufi, a cikinsa akwai rayayyu. A cikin makabarta ga rayayyu ga matattu, waɗanda suka yi aikin alkhairi suka bar baya mai kyau. Sun mutu amma abin nan ahya'un ghairu amwat, kamar yadda kuma akwai kuma amwatun ghairu ahya, ko ba haka? Kaɗan amma kuma suna da yawa. Kun ji maganar? Ya ce dabbobi ga su da yawa amma kuma ga su kaɗan kai amma kuma da yawa. Sai baban yarinya ya ce, "Kai, ana yaron hankali lafiyar shi kuwa? Wace irin magana ce haka?" Suka ci gaba. Suna cikin tafiya sai aka ƙara wucewa da suka wuce wani garke na dabbobi, su ma cakuɗe, a awaki da abin nan, akuyoyi da raguna da sauransu. Sai saurayi ya kalle su sai ya ce, "Ma akthara hawa ma aqallaha, ga su dai da yawa amma kuma kaico 'yan kaɗan ne." Kaga ya ƙara tura damuwa a kwakwalwar sirikin shi to be sirikin shi na gobe. Haka ci gaba, sai suka zo wata makabarta. Suna zuwa makabartar za su wuce, sai ya ce, "Allahu akbar, maqbaratun fikil ahya'u wal amwat." Makabarta gata a cikinki akwai rayayyu akwai kuma matattu. To gaga daga nan zai ce wannan haza firaqu bai. Ya ce, "To bari dai mu ce mu dai je." Suka ci gaba da tafiya, sai suka zo wani lambu. Da suka zo lambu, sai saurayi ya kalli lambun, ga lambun fagunin ban sha'awa, masha Allah. Sai saurayi ya ce, "Kai, lambun nan ya yi kyau, sai dai ina jin akwai busasshen abu akwai ɗanye a ciki, fikal akhdar wal yabis. Wace irin magana ce haka? Lambu kuma a ina busasshen abu yake a lambu misali?" Shikenan suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya, kisa tana da tsawo, ina takaita mana ne. Akwai darussa a cikinta, ga musamman ga masu aure ko kuma ma'aurata ko masu neman auren. Ka san irin matar da zaka nema, ke ma ki san irin mijin da zaki ne zaki karɓi auren, zaki yarda da aurensa. Suna cikin tafiya sai suka zo wani waje, suka shiga wata alƙarya. Yunwa ta kama su, sai suka ce ana ganin su baƙi ne, sai aka kawo musu madara. Ana kawo madara, sai saurayi wanda yake tare da sirikinsa na gobe kawai sai ya kafa kai ya fara sha. Sai baban ya ce, baban yarinya ya ce, "Ta faru ta ƙare, bai da tarbiyya." Shikenan aka ci gaba, yana tara shi ne irin ya gama kaiwa wuya in. Shikenan sai suka ci gaba da tafiya, suka buƙaci ruwa, sai aka kawo ruwa. Ana kawo ruwa, sai yaro, sai saurayi kenan, sai ya fara ba baban yarinya, ce, "To baba, a sha ruwa." Ce, "Ok, muguntarka ta gama bayyana. A kan ruwa wanda yake bai da amfani ka gabatar da ni, ni in cika cikina, a kan madara kuma kai ka fara." Shikenan ka gama, suka dawo. Suka dawo, sai yarinya ta tambayi baban, "Ya labarin tafiyarku? Me ka gani na abin nan na ɗabi'unsa? Shin akwai wani abin da kake ganin ya cancanta a aure shi?" Saboda ya ce, "Kai, ai na ai ba mijin aure ba ne. Amma baba, ka bani labarin me ya faru." Sai dattijo ya zayyano abin da ya faru. Sai ta ce, "Zawwijhu innahu rajulu khair." Ka gaggawa, ka kai gaggawa ka aurar da ni gare shi, mutumin arziki ne, mutumin alkhairi. Dattijo ya ce, ta yarinya tana da basira, tana da ƙwaƙwalwa, ta hango abin da dattijo bai hango ba yanzu. Ya ce, "Meye bayani?" Sai ta ce da shi, "Dabbobin da kuka fara gani," ya ce, "ma aƙallaha wa ma aktharaha, ga su kaɗan amma kuma da yawa.
In ka bibiya za ka ga abin nan, tumaki mata kenan ba su da yawa, raguna sun fi yawa, amma saboda haka kaɗan ne, amma bi'tibari gadin, in aka yi la'akari da gobe jibi su za su yi yawa. Saboda haka ba su da yawa yanzu, amma za su yi yawa gobe. Waɗanda kuka gani kuma ya ce ma aktharaha wa ma aqallaha, ga su da yawa amma ba yawa, dukansu raguna ne, rago kuma bai haihuwa. Da haka ba za a yatta da ba za su haɗa generation ko tsatso mai yawa batun da raguna ne. Abinda kuka gani na makabarta, abinda yake nufi a cikinsa akwai rayayyu a cikin makabarta, ga rayayyu ga matattu, waɗanda suka yi aikin alkhairi suka bar baya mai kyau, sun mutu amma abin nan ahya'un ghairu amwat, kamar yadda kuma akwai kuma amwatun ghairu ahya, ko ba haka ba? Akwai matattu rayayyu. Matattu rayayyu su ne sun bar duniya amma aikin alkhairinsu yana ci gaba da wakana da wanzuwa. Waɗanda kuma sun mutu suna da rai amma matattu ne, su ne suna da rai amma ba sa shuka wani aikin alkhairi. Sai dattijo ya ce, eh, to akwai karatu a nan. To sauran fa? Ce to gona ko lambun da kuka gani, sai ya ce fikal ko fikil akhdaru wal yabis, ya ce ma adri, bai sani ba. Ya ce shin akwai busasshen abu ko ɗanye? Yana nufin bai sani ba mai gonan nan bashi ya ci ya yi aikin gonan nan, to akwai bushewa a ciki, koko da kuɗinsa ne, to shikenan babu matsala. Madarar da aka kawo muku ya fara sha, baba ai kai makiyayi ne, duk sanda madara aka sanya, aka yi mata mix, aka sanya ruwa, ina ruwan yake? A sama yake. Saboda haka ya fara shanya ruwan ne, ya baka asalin madaran mai kyau. Ruwa kuma duk inda yake mai mara kyau ina yake? Yana ƙasa ne, mai kyau yana sama, sai ya fara baka ka sha. Kaga yanzu saurayi ya zama ɗan gwal, neman shi za a yi aure yanzu. Mun fahimta? Shikenan, ina jin shikenan abubuwan ko? So daga nan sai aka nemo shi cikin hanzari aka ba shi. To yanzu shi yaron an gama sanin waye. Shi ma yaron daga baya in ya ji bayanan irin fassarar nan da bayanan da yarinyar nan ta yi, tana da baiwar fahimta da ƙwaƙwalwa da basira ke. To shi kuma ina ya jarraba ta din ya gane cewa ta cancanta ya aure ta bayan an yi auren. Da ya zo, sunnar manzo Allah sallama ta tabbatar da cewa ka dafa matar, ka dafa goshin amarya kai addu'a. Bayan ya gama addu'a sai ya ce liman hadar ra'as, wannan kan nawaye? Sai ta ce qad kana ra'si wal ana ra'suk. Da kafin aure kaina ne, amma yanzu kanka ne. Sai ya san eh yanzu ya aure, sai ya bayyana to ni dan sarki ne, yanzu sai ya fito a mutum. Dan sarki ne, dama abin da ya fito da ni, na fito ne in nemi matar aure. To kuma na tsinci dami a kala, yanzu na samu mata. Ya tattara sai fada sai palace. A taƙaice ita da lafazin nan nata ta nuna ta miƙa wuya, ita mai biyayya ce. Shi kuma ya nuna irin matar da yake so. To da aka samu irin wannan dacewar, ko shakka babu za ka yi hasashen cewa za a samu jituwa. Idan a hanya bayan an yi auren an samu matsaloli, to basiran nan da haƙuri da ilimi da wayewa da tsoron Allah da me dukansu sai su zo su taimaka wajen ɗinke baraka. Allah ya samu dace. Da haka bawan Allah, ka yi haƙuri, kar ka kai zuwa ga raba aure, raba alaƙar ku ta aure har sai in ba yadda aka iya. Abu duk hanyoyin da ya kamata a samu jituwa. In an rasa, to shikenan sai a bi the hard way, the only way, ma'ana abin da ba a so shine zai zama abin nan hanyar fita daga cikin matsala. Allah muke roƙo ya ƙara azurta mu da fahimtar juna a gidajenmu da iyalanmu.